Assalamu alaikum guys. Wannan shine darasinmu na farko a wannan tasha mai suna Forex World. Wanda insha Allah duk wanda ya biyo mu za mu koyar da yanda ake forex, sannan da yanda ake cryptocurrency da margin trading na cryptocurrency. Ma'ana short da long. Wanda za ka iya short ka ce kasuwa faɗuwa za ta yi, ta yanda za ka yi analysis ka gane kasuwar za ta faɗi ko za ta tashi. Idan ka ga faɗuwa za ta yi, za ka iya short kenan, ka ce faɗuwa za ta yi. In ta faɗi shine ribanka. To insha Allah za mu koyar da yanda ake wannan analysis ɗin, wato technical analysis da fundamental analysis. Insha Allah duk wanda ya biyo mu za mu zo. Yayin daga farko za mu fara da forex. Forex, forex, forex. Wai shin me ake nufi da forex? Ana ta forex, forex. Me ake nufi da shi wannan forex ɗin? Abin da ake nufi da forex shine foreign exchange. Ma'ana musayar kuɗi da wani kuɗi. Kana da wani kuɗi ka bada a baka wani kuɗi. Wannan shi ake nufi da forex a taƙaice. Ma'ana kana da naira ka bada a baka saifa. Ko kuma kana da naira ka bada a baka dala, ko kana da dala ka bada a baka naira. Wannan shi ake nufi da forex. Duk wani kuɗin da aka canza da wani kuɗi ya zama forex. Sannan ita wannan kasuwa ta forex babbar kasuwa ce a duniya, wadda a kullum ana iya zuba adadin kuɗin da ya kai dala tiriliyan 5 a kullum a wannan kasuwa ta forex. Sannan topic ɗinmu na gaba shine me traded on forex. Ana traded, traded. Ya yi trading, trading yake yi, zan yi trading, ina trading, lokacin trading nake. Me ake nufi da shi wannan trading ɗin? Wato traded a forex. Abin da ake nufi da kamar yadda na faɗa a baya, forex ba wai kasuwa ba ce da za ka je ka sai takalmi, wando, kayan abinci da sauransu. Forex kasuwa ce da ake musayar kuɗi. Da ake musayar kuɗi. To wannan musayar kuɗin da kake shi ne ake kira da traded, wato trading kenan a forex. Wannan musayar kuɗi shi ake nufi da trading a forex. Tam, sannan gaba ana broker. To dole broker, forex dole sai da broker. Dole duk wanda yake harkar forex sai da broker. Ba a forex sai da broker. To me ake nufi da shi wannan broker ɗin? Me ake nufi da shi wannan broker ɗin? A taƙaice, wato broker su suke ba mu access da kasuwa. Su suke ba mu access. Yanzu misali, a kwanakin baya kaɗan an yi canjin kuɗi a Najeriya, wanda bankuna aka canjin kuɗi. Aka ce duk wanda ya kai kuɗin shi banki za a kai su CBN, tsofaffin kuɗin su. Sannan aka dinga shigo da sababbin kuɗi. Wannan sababbin kuɗin CBN ne, daga CBN aka dinga turo su daga CBN. Amma kai ta hanyar wa kake samun wannan kuɗin? Ta hanyar ƙananun bankuna namu na ƙasa, misali kamar irin su Access Bank, GT Bank da sauran bankuna, ta hanyar su kake samu. Ba direct kai da CBN ba ne. Tsofaffin kuɗi da aka ce a kai banki, an ce a kai su, za a kai su CBN, amma ta ina ka kai su? Ta hanyar ƙananun banki ka kai su. Ai to wayannan ƙananun banki su ne kamar brokers. Ba direct kai da CBN ba ne, ta hanyar ƙananun banki. Brokers su suke ba mu access da kasuwa. Su suke ba mu access. Ta hanyar broker za ka sa kuɗinka. Za ka deposit kuɗinka, za ka je ka ne, za ka deposit kuɗinka, za ka je ka yi trading ta hanyar broker. Za ka je ka yi trading a kasuwa. Sannan idan ka ci riba, ta hanyar broker za ka cire. Broker su ne account ɗinka na forex yana tare da broker. Ya danganta da wane broker ka fara, wane broker ka buɗe. Akwai irin su Exness, su Octa FX, akwai brokers kala kala. To ya danganta da wanne kake. Akwai Deriv. To ya danganta da wane broker kake. To su wannan broker ɗin su suke ba mu access da kasuwa. Su suke ba mu access da kasuwa. Sannan kuma gaba za mu gani terminologies used in forex. Irin abubuwan da ake amfani da su wajen yin trading a forex. To ma'ana abin da ake nufi da wannan, ma'ana ya ita kanta ake yin forex ɗin. Ita kanta ya ake, ta ya ake ci riba, ta ya ake faɗuwa. Ok, to abin da ake amfani da shi a forex, misali idan ka tafi long, to go long means buy, ka siya kenan. Idan ka ce abu tashi zai, idan ka ce abu tashi zai, to za ka siya kenan.
Idan ka ce misali kana da dala da euro, za ka trading na dala da euro, to sai ka ce dala tashi za ta yi. To kana dala ɗin nan, idan ka tashi zuwa euro, idan ka ta kawo dala USD EUR, wato USD da euro kenan, USD EUR, to idan ka tashi za ka yi buy, wato za ka zai ta kana nufin dala za ta tashi kenan, tunda da dollar ake yi. Idan ka tashi, abin da za ka yi deposit cikin brokers ɗinku daga farko ma, abin da ake deposit a broker ɗinka, za ka deposit dollar USD, shine abin da ake deposit, da dala ake yi. To idan ka tashi dala nan, idan ka tashi za ka trade misali kamar dala da euro, to idan ka ce dala tashi za ta yi, dala da euro, za ka yi buy kenan, wato long, dala za ta tashi. To idan ta tashi, ka ci riba, kana da riba. Idan ka ce kuma in kana tunanin dala kuma za ta faɗi, euro zai tashi, to za ka yi sell. Sell yana nufin short. Idan kai sell, short kenan, wato kana nufin abu zai, wato kana nufin dala za ta faɗi, euro zai tashi. In kana trading akan dala USD euro, USD euro. Idan kana trading misali akan USD GBP, wato Great British Pound, idan kana trading akan shi, idan ka ce tashi zai, idan ka ce GBP zai tashi, to kaga za ka yi sell kenan, tunda dala ne kake da shi, ka ce dala za ta faɗi, USD zai tashi, to za ka yi sell, I mean GBP zai tashi, to za ka yi sell, za ka yi sell, za ka sayar ne, ka ce dala za ta faɗi, za ka ce dala za ta faɗi, GBP zai tashi. Idan kana tunanin dala za ta tashi akan GBP, to za ka yi buy, za ka yi buy kenan. Yawwa, sannan za mu yi gaba, shine abin da ake nufi da bullish a market. In kada an ce bullish, the market is going upward kenan, wato kasuwar tana tashi. Idan kada an ce bullish, kasuwar tana tashi. Ko kuma in ka ce an ce currency kaza, kuɗi kaza is bullish, wato kuɗin yana tashi. Idan kada an ce is bearish market, wato kasuwar faɗuwa take. In kada an ce currency kaza is bearish, wato kuɗi kaza faɗuwa yake. To shine abin da ake nufi da bullish da bearish, shine abin da ake nufi a taƙaice kenan. Sannan kuma akwai ranging. Abin da ake nufi da ranging, wato kasuwar da ita bata faɗi ba, ita bata tashi ba, shine ake nufi da ranging market kenan. Ranging a taƙaice, kasuwar bata faɗi ba, bata tashi ba, har yanzu bata yi making decision nata ba, bata yi yanke hukuncin me za ta yi ba, tashi za ta yi ko faɗuwa, shine ake kira da ranging market. Sannan trending, akwai trending a kasuwa kenan. Abin da ake nufi da trending a kasuwa shine market that has direction. Misali, market ɗin da tana da direction nata, maybe ko sama take ko ƙasa take, tana sama ko tana ƙasa, wannan shi ake nufi da trending. Kasuwar ta yanke decision ɗinta, tana sama ko tana ƙasa, shi ake nufi da trending a taƙaice kenan. Sannan akwai up trend, akwai down trend. Ma'ana up trend, kasuwar da take tashi, tana sama, tana sama, tana sama, shine up trend, wato tana tashi kenan, kasuwar take tashi. Down trend kuma kasuwar da take faɗuwa. In kasuwa tana faɗuwa, ana kiranta da down trend, wato faɗuwa take, kasuwar da take faɗuwa, kasuwar da take faɗuwa. Ok, sannan za mu gaba. Abin da mu gaba shine za mu zo kan news, wato a forex ana nufi, na gaya muku a baya, za mu zo wajen insha Allah, fundamental analysis da technical analysis. Technical analysis ma'ana za ka je ka duba chart na kasuwa ta yadda za ka gani kasuwan nan faɗuwa za ta yi ko tashi za ta yi. Wannan technical analysis shi zai nuna maka kasuwa za ta faɗi ne ko za ta tashi, da in ta zo nan za ta ci gaba da tafiya ko kuma ta ci gaba da faɗuwa. Wannan technical analysis kenan. Akwai fundamental analysis, shi kuma news